Abinda ban gane ba ne, wato wannan shanin siyasa a tumbin giwa daga Kano, Nigeria. Brother Ibrahim, ina ce dan former governor Rabiu Musa Kwankwaso, abinda muke ji wai an bashi wani makami ne, wani position. Ta wannan position kuma shi bari mutane suka yi zafi, wasu suka ce wai ta yaya kuma wani hanya aka bi aka zo aka nada, za a nada shi dan former governor Rabiu Musa Kwankwaso as a commissioner. Ina ce kai kuma ka ji wannan magana nan, Brother Ibrahim.
Brother Fuad, haka ne, an tantance wato dan former gamna wato Rabiu Musa Kwankwaso a cikin wayan da ba su mukamin kwamishina daga Kano.
Shi ranku ya bata, kuka ji zafi wai domin Mustapha Kwankwaso zai zama commissioner. Shi ya bata muku rai ko, Brother Ibrahim?
To ai Brother Fuad, abin da ya faru shine ana ga kaman abubuwan ne za a ce abin zai zama kaman gado, baba yayi dama zai zo yayi.
To bari mu ci gaba. Za mu yi magana nan on Cable FM don inda kuke saurara ma wannan lokaci, wannan shiri mu mai suna Me ke faruwa a duniya on Cable FM. Ku prepare, za mu sake. Brother Ibrahim, wato abin da ke cikin, kafin mu ci gaba, ina so ka doki abin magana, ka ba mu wani bayanat kadan, menene collective summary da zaka ba mu, yaushe aka yi wannan nomination, kuma menene wani information da ka gather na'am.
To, Brother Fuad, abin da yake faruwa daga jihar Kano shine wato a jiya 26 ga watan uku na wannan shekara da muke ciki, aka tura da sunayen mutane uku a cikin wato ƙwarin majalisar jihar Kano, wato Kano kenan daga Nigeria, Kano tumbin giwa. To a ciki abin da ya fi wato kawo cece kuce shine akwai ɗan Madugu, wato Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso, wato babban ɗa ga shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kenan daga Kano, wanda aka tura da sunan shi, shi ma aka tantance shi, wanda za a ba shi mukamin kwamishina daga jihar Kano. To wannan cece kuce ɗin da ya faru ne bayan ganin sunan wannan yaro, domin Brother Fuad, ana ganin cewa manya sun yi, wato baba ya yi mulki nan tun kusan daga 1999 suna dama Kano, kuma yanzu gashi still ya sake kawo ɗansa, kuma ana ga babban ɗansa wanda dai zo, wato ana ga kamar na buɗe masa hanya ne wanda dai zo ya gaje shi nan gaba, wato su ci gaba da juya Kano. Wato shine abin da ya kawo cece kuce. Kuma kasan shi Kwankwaso ana dubi ne mutum ne wanda shi kullum ana ga mutum ne na talakawa, to kuma gashi ana ga ya fara rikidewa da saka 'ya'yansa. To wannan shine abin da ya kawo cece kuce a taƙaice kenan a wannan nomination da aka yi na kwamishina da za a ba wa shi wannan Mustapha daga Rabiu Musa Kwankwaso.
Brother Ibrahim, kaga na yi dariya.
To ai menene baka dariya, Brother Fuad?
Rashin adalcin ku shi ban dariya.
Rashin kaman ya ke na rashin adalci?
Brother Ibrahim, a bakinka ka ce wai former governor Rabiu Musa Kwankwaso ya nada dan shi, ya zaɓe shi as a commissioner. To wannan magana da kuka ce wai Kwankwaso ya zaɓi dan shi, ina tambayan ka, tambayan da nake maka, a cikin dokar jihar Kano, ko mu ce sauran state in Nigeria, wa ke zaɓen commissioners?
To, Brother Fuad, gwamna daga wato gwamna shine yake da cikakken yanci ko iko a doka wanda ya bashi dama ya zaɓi sunan wanda za a bashi kwamishina, sai ya tura majalisan jiha. Majalisan jiha ita take da iko ta tantance wato wanda gwamna ya tura. Gwamna dai iya zaɓa, amma majalisa idan ba ta tantance shi ba ko kuma ta yi disqualifying nashi, ta ki tantance shi, ba zai zama kwamishina ba.
A shi yasa yanzu in muka soma na farko, ku yi ma Rabiu Musa Kwankwaso kariya kenan, ku mishi kariya da kuka ce ya nada dansa Da kuka ce ya nada dansa a commissioner, ya nominate dansa, ba gaskiya ba ne. Karya na farko kenan da kuka lauye ma Rabiu Musa Kwankwaso, na kama ku. Na biyu, magana na gaba, wato wanda ya nominate Mustapha Kwankwaso ana kiran shi Abba Kabir Yusuf, shi ne governor na jihar Kano, kuma jihar, dokan jihar da na kasa ya ba shi dama ya nominate wato waɗanda yake sun deserve wannan position na commissioner. Shi yasa tun da na kama ku, mun tabbatar karara kaman Abba shi ya nominate Mustapha Kabir Yusuf. Wannan magana kuka cewa wai Kwankwaso ya zabi dan shi ya nominate shi, na sa shara. To, abin da nake so in tambaye ka, menene kuka gani game da Mustapha Kwankwaso da kuna ganin bai cancance ba ko bai qualify ya zama commissioner ba? Shi nake son ka convince na wani abin da yake kun discover da kila zai disqualify shi as a commissioner. Brother Ibrahim, ku ba mu.
To, Brother Fuad, karin faro da maganan da kace ka sa sha kwandon shara na cewa ba shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne ya zaɓi wato ɗansa ba. To, daga farko idan muka tura tambayan kamar yadda ka yi tambaya ɗin, shin wane ne ya zaɓi Abba ya tsaye da shi takarar gwamna ko kuma aka tsaye da shi a wannan jam'iyya na NNPP ɗin, wane ne? Wato Madugu dai, shugaban jam'iyyar NNPP ɗin nan daga Kano, shine ya tsaye da wane? Injiniya Abba Kabir Yusuf tun 2019 har wannan 2023 ɗin nan. To kaga kuwa tun da shi ya tsaye da gwamna a ciki, za mu yi cewa shi ya tsaye da wanda ya tsaye da wannan ɗan takara ko kuma nominee ɗin da aka tantance shi a ciki. Kuma Hausawa sun ce mene? Yaba kyauta tukwici. To, barin dawo mu game da tambayanka da kai na game da Zato zunubi.
Baka da hujja. Shi kake yi nan. To, ni kuma ba na aiki da zato ko inda ina gani, ina neman wani abu ne fact, based on fact. Baka da wannan. Mun san doka, governor shi ke nominate mutane. Shi Governor Abba Kabir Yusuf shi ya nominate Mustapha Kwankwaso a consideration for position of commissioner. Shi yasa wannan ɓangare nan na gama da ku, baku da mafita. Ci gaba.
To, Brother Fuad, barin baka amsan tambaya da kai na game da shin menene Mustapha bai cancanta ba ne na game da ya zama. A'a, ba wai bai cancanta ba, Brother Fuad, ya cancanta in ka duba ko da a shekarunsa, ko da karatunsa, ko da a duka wani background tun da ba taɓa samun shi da wani laifi abu haka na abin da ya cancanta. To, amma idan muka duba za mu ce gaba ɗaya jihar Kano babu wani wanda ya cancanta ne sai shi? Ai akwai wayanda suka cancanta da yawa a wannan position ɗin. Amma mu abin da muke tunani shine bai kamata ya zamto an buɗe irin wayannan ƙofa ɗin na game da nuni da cewa wato manyan mutane in sun yi mulki ya zamto kuma su kafa 'ya'yansu ba, wato dai zamto kamar iyaye sun mulki iyaye, kuma 'ya'ya ma su zo su sake mulkan 'ya'ya. To generation by generation ga samun wato ana samun sauyi, wasu bakin gidaje da kuma bakin fuskoki suna shiga wato gwamnati ba, amma don cancanta ba cewa ya cancanci a ba shi wannan mukami da.
A waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Omar. Brother Ibrahim, abin da nake so ka gane, saura muna kama wani minti 15 mu gama wannan tattaunawar mu. Abinda nake so ku fahimce ni shine Mustapha Kwankwaso, wato wannan nomination da aka bashi, daɗin kai mutanen Kano ne da Najeriya. Ka gane ko? Dadin kai ne na mutanen Kano da Najeriya. Wato, muka duba Africa, so da yawa ana build matasa, bright wato youth da yake suna da energetic, suna da kishin kasa da kuma jihohinsu, be it in Nigeria da waje Nigeria. Bayan an developing su, shi a doki a ba ƙasashen Turawa su karɓe su, su ci amfanin su. Ka gane ko?
To, in this case, ga young man, matashi ne da yake Mustapha Kwankwaso ya samu well upbringing, education yana da shi, sannan kuma yana da experience na wato wanga environment, sannan yana da kishin kasa, da yana da kishin ƙasar Najeriya da kishin jihar na Kano. Kana gan kaman adalci ne a bari irin wanga bawan Allah ya je garin Bature ya je help su su build, ko dai a'a, ya zauna Kano ya play role, ya help a develop Kano, ya develop Nigeria? Wanne ne adalci? To, adalci ne shine Governor Abba Kabir Yusuf ya yi. Ka gani, wani nomination ne da yake in baka da ƙarfi ido, baka da principle, to ka guje irin wannan nomination. Kaga wani kamar Abba ya san kamar iya nominate Mustapha Kwankwaso, wasu sun yi irin wannan tunanin nan. To, in ya bari wannan mutanen nan da tunaninsu, zai hana shi ya ba irin wanga bright matasa dama su ba da contribution. An waye gari sun koma kasan Bature su je su taimaki wannan kasan a build. Shi yasa until a zo da wani abu da za a ce kila Mustapha Kwankwaso ya yi wanda ya nuna kaman bai cancance ba, ko ya yi wani abu da yake an ba shi wani wato favorable treatment da sauransu, wurin nan ne za a samu abin da za a faɗi. Amma nomination da aka ba shi gaskiya alkhairi ne ma jihar Kano da kuma Najeriya. Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, inda aka duba, wato mu ba ma inkarin cewa shi inda a samu ci gaba, wato a ɗauko koma wane ne. Wato mu matsalar mu kasan Afirka shine idan ka duba shugabannin, koda daga shugabannin ƙasashe, da ka ga mutum ya shekara 40 a mulki, amma idan zai tafi sai ka ga ya ɗauko ɗansa ya nan. A ƙasashen Afirka idan ka duba za ka ga kamar su wato su wayannan ƙasashen Larabawa ɗin, da mutum ya shekara kaza akan mulki amma ba ya son ya sauka. To mene ba ya so ya sauka? Saboda wani abun da maybe yake benefiting, sai ka ga ya ɗauko ɗansa ya bashi wani mukami wanda mene zai zo ya ci gaba. Irin su Alassane Ouattara da sauransu, Idris Deby ya ɗauko ɗansa. To irin wa'annan Afirka muna da wannan record ɗin wanda zaka ga mu muka yi shugabanci zo muna na ɗaya mu. To shine gudunmu kar ya zamto irin wannan abubuwa ɗin mu Afirka ana accusing namu da shi, kuma ya zamto kamar Nigeria kuma Kano wato tumbin giwa, kuma ya zamto ita ma ta yi adopting irin wannan al'amari ɗin. To shi yasa muke ganin bai dace ba ya zamto su shugabanni in sun yi dai wato su zaɓo wani daga gefe wanda ake ga zai iya yin adalci ɗin ya zamto ya tafi. Ban sani ba ko daga cikin ƙasashe da suka ci gaba ko kuma ƙasan da kake Amerika akwai irin wannan abun da ya taɓa faruwa, akwai shugaban
Brother Ibrahim.
Mukami ko kuma a wani abu haka kamar haka ya faru?
Ina son shigo cikin magana ga zan koma da kai back to Kano. Ba zan bar ka fita Kano ba. Wurin za ka saura, wurin kuma zan canonizing ka. Ka gane ko?
Okay.
Eh, zan canonizing ka daga kuma Kano. Abin da ke cikin ne, kaga shi wannan bawan Allah Mustapha Kwankwaso, duk wanda yake gan ba saboda baban shi ne aka ba shi commissioner, ko a baban shi ya lobby a ba shi commissioner domin wani abun da shi baban shi zai samu, to me shin bai ma former governor Kwankwaso adalci ba? Domin jiya aka ce wai ya samu 40 years, Mustapha 40 years, ko ba haka ba? To yanzu 40 years ma in muka je baya, dokan jihar ban samani ya ce in za a zaɓe commissioner dole shi ka ci 40 years ba, bai faɗi ba. Ka gane ko?
Eh, gaskiya.
Bi mana in muka cire adadin shekarun da Ganduje ya yi governor, in 8 years ne, mu cire 8 years ko cikin wannan shekarun Mustapha na 40, bi mana kafin Ganduje wane ne governor?
Eh, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne gwamna.
Very good. Bi ma'ana lokacin da baban shi Rabiu Musa Kwankwaso ke governor, shi dan Rabiu Musa Kwankwaso yi muka cire 8 years, yana da 32 years old.
Ta wannan lokacin nan, inda baban shi yana neman ya sa shi wani matsayi domin ya taimake shi ko domin wani abu ne, a lokacin nan da shi ne wanda zai nominate dan shi direct, ya ce ya ba shi matsayin commissioner domin shekarun shi ya kai, kuma lokacin kuma yana da karatu. Amma bai yi haka nan ba, bai yi haka ba. Kuma inda ya yi ne ba mai hana shi, amma bai yi ba. Sai sa yanzu duk wanda zai yi wani tunani kamar kila Kwankwaso ya nominate dan shi domin interestin shi, me ya hana shi wannan lokacin nan ya nominate shi, kuma ya yi shi ne governor, kuma yaron ya qualify? Sai na ce maka kamar
To, brother ba ni ma barin shigo maganan ka, barin shigo maganan ka kamar yadda ka shigo na waɗazun. Kaga wato gwamna, immediate gwamna da ya tafi, wato shi wato Ganduje. An yi accusing nashi, a tsangwame shi a game da shi ma naɗa ɗansa Umar Abdullahi Ganduje Abba da ya yi, ko da yake ba naɗe ba, tsayar da shi takara. Duk da bai yi nasara ba, mutane da yawa sun yi ta cewa bai dace yana gwamna ya naɗa ɗansa takara da sauransu ba. To kaga irin wannan abun da aka yi ne yanzu shi ma ake maimaitawa. Kaga bai kamata ya zamto wato an yi double standard ba. Shi wannan ya zo an accusing nashi da ba wa ɗansa takara, kuma shi wannan ya zo da naɗa ɗansa kwamishina. Kaga dole ya zamto duka, tunda 'ya'yan tsofin gwamnoni ne, kaga dole a musu wannan wato hannunka mai sanda ɗin.
Ai saya takara da dan Ganduje ya saya, yana da right ya saya takaran. Ka gani ko? Ba wani doka, ba wani dokan da ya ce in dai babanka ne governor ba daidai ba ne ka saya takara. Babu. Laifin ne in dai ya yi wani dabara ya sata kuri'un wasu ya baka, shi ne zai zama laifi. Ka gane ko? Amma ya saya takara, yana da right. Democratic system ne, nothing wrong with it. Ka gane? Sa'annan kuma in ka duba sai takarar da ya ma bai yi nasara ba, bai wuni ba. Amma waɗanda suka yi misali da wannan sun yi mummunan misali. Abin da ya na ce mummunan misali, ai da Tinubu ya zo ya ci shugabancin ƙasar Najeriya, ai ya ba shi wannan Umar Ganduje Umar, an ba shi position, an nominate shi. Yana da makami. To wannan ya kamata da su doki su yi comparison da shi. To in dai za a yi adalci ne, kaga da aka ba shi wannan nomination, it's all right, kila ya cancance ni aka ba shi. Haka kuma wannan kuma aka ba shi commissioner nomination wanda aka gan kuma ya cancance, da shi ya kamata su san kaman apple for apple, it's all about in ka qualify, nothing wrong with it. Amma wani wai ya sa takara, wasu sun ce me yasa ya sa takara. Brother Ibrahim, duk wanda ya fushi ya ce wai domin dan Ganduje ya sa takara, mai shi na wasanni. Ba dokan da ya hana shi, ba dokan da ya hana shi. Shi dai zamana kamar in dai ba ka son baban shi, ka ji haushin ka ga dan shi ya sa takara. Ka gane ko? Ko in kana adawa da baban shi, ka ga dan shi ya sa takara, ko da ya kawo qualification ya cancance, kai baka jin daɗi, baka so. Wannan ba wani abu ba ne. Amma saboda baka son wannan abin bai nuna kamar abin nan ba daidai ba ne ko laifi ba ne. Shi ne kamata mutane su gane. Shi yasa yanzu an nominate Mustapha Kwankwaso, ya cancance ko bai cancance ba, aikin shi zai nuna. To aikin ne ya kamata a jira in ya so mu in ya yi shi, a doki aiki na a auna duba in dai akwai inda za a question ko abin da zai za a nuna a ce bai cika alkawari ba, shi a yi magana kan shi. Amma kasancewan shi dan former governor Rabiu Musa Kwankwaso bai hana shi right ya serve jihar shi na Kano da kuma ƙasar shi na Najeriya. Na'am.
To, Brother Fuad, wannan inda mutum ya cancanta ba laifi ba ne, wato ba laifi ba ne ya tsaya takara ko kuma babansa ya tsaye da shi takara. To, amma dai Brother Fuad, mu dai wato tsayuwan mu a kayi shine dubi, wato aka ce da na gaba ake gane mene zurfin ruwa. Ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ana ganin yadda al'amura suke tafiya, ana ga wato akwai idan wane ya fara mulki ko kuma familin wane ne suke mulki a jiha kaza ko a gari kaza, to in dai ba su ba to babu me yi. To kaga irin wannan yakan kawo wato rarrabuwa a cikin wato menene al'umma, shi yasa ake wato gudun hakan.
Amma in cancanta ne, babu wanda zai yanzu za mu ce mene, a bari a gani kenan. Kuma sai an gwada akan san mene na ƙwarai. Wato aikin shi shine zai nuna da cewa ba wai zaɓen tumun daren aka yi ba, ba kuma an dubi wato dan baban shi ba ne ko kuma an dubi don wani connection ɗinsa ba ne aka ba shi mukamin, don wasu akan kawai ɗauka ne a ba su saboda iyayensu suna da girma, suna da mukamai a cikin gwamnati. To, Broda Fuad, akwai tambayan da nake so na maka dangane da wannan. Na ji ana ce akwai wato Bush Senior, akwai kuma Bush Junior. Shin wai ƙaramin Bush ɗin nan kan ɗa ne yake ko kuma a ɗan uwansa ne, kuma wasu mukamai ne? Don kamar na ji a tarihi an ce duka sun yi shugabancin ƙasa. To, ya connection ɗin yake, ya connection ɗin yake, muji da kuma ko irin su ne Afirka suke kwaikwaya?
Ka yi tambaya mai kyau kuma mai muhimmanci. Na farko, baba da da ne. Baba da da ne.
Ainihin baba mahaifi?
Baba shi haife shi. Shi haife shi. Mun a cikin
Kamar yadda zai Kwankwaso da Mustapha kenan.
Yanda suke aka su kuma Bush yana da danshi ake kan shi kuma Bush. Domin farko shi wanda kan shi George Walker Bush shi ne presidentin Bush da munan ganga muna kiran shi baban shi 41, shi mu kira shi kuma 43. Kagan sunan da muka ba su kenan. Baban shi ne 41st president of America. Shi ya zo zama 43rd.
43.
Ka gani tsakanin
Okay, akwai ɗaya a tsakanin su kenan.
Dan da ke tsakanin su ne Bill Clinton shi ke tsakanin su. Ka gani ko?
Okay.
To, shi George Walker Bush shi ne wanda ya sauka kafin Obama ya hau. Shi ne George Walker Bush. Ka fahimta ko?
Na'am.
To, shi baban shi wanda yake shi ne 41st president nan, shi ne ake kiran shi George wato Herbert, yeah, off my head, ina son tuna off my head nake baka wannan bayani. Baban shi ne George, I think it's Herbert Walker Bush. Ka gane ko? Baban shi kenan. Shi ne wanda ya hawo presidency bayan Reagan ya sauka. Ka gane ko?
Okay.
Aha. To shi ne wannan vice president nan ya serve vice president, ya zo doki kuma presidency. Shi yasa baba da dani. Ka gani yanzu? Kuma banda wannan sun yi abu ababai ba president kawai ba. Sun serve Sun serve positions da yawa kafin suka zama wato president nan.
Okay, come on.
Kamar muka duba kaga shi ne director abin da ya kiran shi CIA. Ka gani ko?
Okay.
Before. Amma shi babba ne.
wannan babban
Dan shi kuma shi ne wanda yake former governor na Texas kenan. Dan shi ne. Shi yasa in ka duba sun serve different roles sai suka zo suka zama president biyun dukansu. To yanzu kasancewan baban ya zama president 40, 41, shi dan shi ya zama president 43, shi kenan shi mu ce kaman baban ya yi dabara dan shi ya zama president, ko dai aikin shi ne ya cancance ne aka vote mishi. Shi yasa in muka bi da example, muka exactly muka bi da katancin muka mai da shi Africa, an ce wannan abin mummuna abu ne, bai kamata yi ba.
To yanzu kaga kamar ma yanda in haka ya faru daga Kano, za a ce kaga wato Kwankwaso ya yi 1999 to 2003 7, to kaga Ganduje ya fara, Abba ya yi, akwai biyu a tsakani din ɗan ya yi, kaga ma an samu ma distance ma sosai akan ma yanda wannan Bush ya yi da shi ɗansa kenan daga America.
Exactly. Kuma shi President Bush kuma da dan shi ya zo ga mishi yana so ya zama shugaban kasa, baban shi ya support shi, ya ce ina goyon, ina support dana. Kana gan kamar saboda shi ya zama dan shi, shi baban shi former president, kar ya zauna gefe, a wai na support shi kuma ya cancance aiki. Haka kuma supporting shi har ran da ya win, yana cikin White House, baban shi ya kawo mishi ziyara, ya buɗe ƙofa, baban ya kira shi ya ce "Mr. President."
Dan shi ya duba.
Ya ce Mr. President.
Aka kira shi, suka rungume juna, suka yi murna, suka celebrate wannan great achievement. An taba yi kuma cikin zamanin da Quincy Adams da John Adams, su kuma baba da dani, sun taba zama president cikin American ga. Ka gani? Mu Baba da dani.
Baba. Da da.
Baba da dani, Quincy Adams da kuma John Adams. Ka gani? Shi yasa in ka cancance ka zama shugaban kasa ko ka zama wani, ka je wani makami, position na ana duba ne based on merit, ka gwada ka qualify, that's it. To in ka duba based on irin wannan standard nan, Mustapha Kwankwaso ya qualify ma ya wuce. Ka gane ko? Ya qualify. Shi yasa yanzu mutanen Kano su yi daɗin kai ƙwarai da suka samu Mustapha Kwankwaso. Su yi babban daɗin kai. Babban daɗin kai ne. Nan muke America fawo, ƙasar da muke ga da kuma ƙasashen su Canada da Europe, duk matashi kamar Mustapha suna ƙoƙari ne su jawo su, su zo kasan Turawa, su zo su tanye a build kasan, kasan ta kara ƙarfi, ta kara kyau. To shi ke damun ƙasashe mu daga Africa da dama. Yanzu aka samu bright mind, young vibrant talent suna sara Africa, suna son su taimaka a build state, a build nations, kada a zo ana so a kara musu gwiwa kamar yadda aka maida wannan nomination na Mustapha Kwankwaso big deal. Shi ne magana.
Gaskiya ne, wato kaga daga ƙasan kuma ƙasan da aka ci gaba ma kenan ga irin wannan al'amari ya faru. To kaga din ya faru a ƙasashe irin wannan, sai dai za mu ce kucan is advanced, babu wani son zuciya da ka iya cewa 90% babu son zuciya a ciki. Wato ya qualification ne yake sa mutum ya cancanta a bashi kawai.
Simple as that.
To gaskiya ne wannan al'amari din. To dai mu a Afirka dai za mu ci gaba mu yi ta ƙoƙari kuma mu ga an cancanta din, to sai a ce a ba wa mutum din, kar a dinga wato furen amfani din. Eh, wannan shi ne kawai.
Kafin musallama.
Wato Afirka din kenan.
Kafin musallama, wannan dan former governor Rabiu Musa Kwankwaso, dan shi mai suna Mustapha Kwankwaso, wato ni na predict kaman ya exceed expectation, ya yi ma mutanen Kano aiki mai kyau, ya kuma domin ka duba yana under pressure fa, duk abin da zai yi an link da baban shi. Ka gane ko? Don baban shi.
Yes, gaskiya dai sa yi aiki sosai. Kodin baban.
Ka gane, don baban shi an san shi kaman bai son wasanni, ana wasa da Exactly.
A bai son wasa.
Shi yasa wannan pressure nan yana kan Mustapha, ya je ya deliver, ya so ya sa ma waɗanda suka yi shakkan shi koko suka so su mai da nomination shi big deal, ya sa su kunya. Yasa yana under pressure ya deliver, kuma ina gan kamar ciki ko Allah ya deliver.
Eh, gaskiya ne, indai har zai aiki kamar na baban Broda Fuad, ai ban yi tsammanin akwai wanda zai ja da shi ba kuma ko kuma wanda zai ma ce bai cancanta ba. Fatan mu shine inda ya yi aiki irin na wato babansa. Eh, dan gaskiya babu wanda zai ce babansa ba ma'aikaci ba ne. Ko da kuwa dan adawa ne Broda Fuad, mu dai fatan mu shine ya kwatanta.
Inda kamar wannan ana magana wani malami ne ya je dokudan shi a kan kujeran, ya ce shi zai zama ta wurin nan ne, wurin nake da problem, ya zo wurin addini. Domin wurin addinin nan ba irin wanga anya ba ne, daban ne. Ka gane ko? Amma wanga
Idan dan ya yi karatu, dan ma kuma ko da ya yi karatu sosai, he an testing nashi an ga wasu irin muhadarori ya yi a ƙasa, aka ga irin wato takawa nashi, in akwai takawa a cikin al'amuran.
Wani malami ne yana da dan yana zaune gaban almajiran ne yana karatu, ya sa kwalli, ya sa jallabiya fari, kullum waƙa yi karatun duka bai amsa tambaya ɗaya, amma shi ke cin farko, kullum shi ke cin farko. Ka gani? To ana nan, ana nan, ana nan, kuma shi ƙaramin almajiri ne, ƙarami ne, amma daga baya da ba malami, malami zo manyanta, shi ya sa dan shi ya zauna matsayin shekaratar da mutane, manyan almajiran shi da suka saurar suna ta ilimi decades duka suka zo ƙarƙashin danshin nan. To kaga iri wannan system nan shi ne matsala.
Shine bai dace ba.
Unacceptable.
Ka gane ko? Da yawa haka suke yi.
Bara a yadda da wannan ba.
Haka suke, amma in dai dan ya cancanci it's different.
Haka ne. Ah, haka ne, Brother Fuad.
It's different.
Ah, ai Brother Fuad, barin baka yanzu ka kamar yadda muke a wuraren mu da ka ga ko da sallan tarawih, sallan asham da ake yi, zaka ga baba sai ka ga yana ɗauko ɗansa yana sa shi yana yin limanci. Baban fa na masallacin, amma he baban ya bi ɗan, sabila da yana nuna muku cewa wato wannan shi za ku bi ko bayan bana nan. Ga manya-manyan ma mutane a masallacin, amma wallahi ka ga wai fa ba zai ja sallah ba.
Yana shirya muku halifa.
Wai yana shirya muku khalifa ba. Ni abun yana bani mamaki, kuma ba wanda zai iya confronting nashi ya masa magana. Haka za ga ana bi kawai.
Irin shi kenan, kagan ga wani albaban almajirin shi nan wanda yake yayi karatu, ya san rusun sallan duka, ya sa abin da ya kamata ya yi shi daidai, amma sha ka yaro wai an sa shi dan limamu ne o, dan limamu ko wai shuru.
Kuma yaron fa bai auren ko aure bai da shi, wallahi ko aure haka zai yi yana jan baban na jan mamu da kowa da kowa.
To kaga wurin nan ne daban ne, amma wannan Mustapha wato Kwankwaso, ya za mu ce Allah she mu ce Allah ya ba shi sa'a.
Eh, gaskiya akwai gyara.
Ka gane ko? Brother Ibrahim.
Eh, Allah ya ba shi sa'a. Allah ya ba shi sa'a. Ya yi gadon baban shi.
Allah ya ba shi sa'a. Ya deliver, ya gyara wato Kano da kuma Nigeria da Africa, influencing shi ta ko'ina.
Gaskiya ne. Amin. Amin.
Shi ne fatan da za a yi.
Amin.
In aka zaɓe wani an ka ce wai an ba shi wani position, kuma yanzu ga wanda suka ce wai Kwankwaso ya zaɓe dan shi, sun yi karya, ba gaskiya ba ne.
Gaskiya shi ne.
Governor wanda doka ya ba shi dama shi ya zaɓe Mustapha Kwankwaso, ya ce ya nominating shi as governor. Abinda mu za mu faɗi ne, in aka ba shi alkawali, Allah ya sa ya cika ma mutanen Kano da Najeriya alkawali. Shine magana in muna magana ta ƙarshe, Brother Ibrahim.
Amin summa. Amin summa. To, Brother Fuad, kamar yadda ka yi magana ɗin shine fatan yanzu kowa ido yana kansa ne, kaga har shi kwamishinan ƙasa wanda aka sauke shi a game da kalaman da ya yi wayancan manya-manyan, yanzu duk ido ya sauka a kan shi ya koma kan ɗan Kwankwaso. Kowa yanzu yana so ya ga shin dai deliver ne ko ba zai yi ba. Kuma da a auna shi, za a auna shi ne da mahaifin shi, a ga abin da mahaifin shi yayi, yanzu kalifan mahaifin shi ne. To fatan mu dai shine ko bai yafi mahaifin shi ba, ya yi aiki kamar na mahaifin shi. Kaga shekarunsa yana da saura a siyasa, ficon shi yana da abubuwa da yawa da zai iya yi nan gaba. In yi abubuwa mai kyau, za a iya cewa to baba ya yi, ga ɗa ma ya yi, kuma zai iya yi tunda akwai mukamai da yawa a Kano, akwai mukamai da zai iya nema gaba. To fatan mun da kenan, Brother Fuad.
Muna wishin shi well, muna fata ya deliver da iko Allah.
Yes.
Sa'annan kuma wanda suka ce wai tun da baban shi ya taba siyasa Kano ba daidai ba ne shi ma bari ya yi.
Amin.
To ka gani, da yawan mutane na suna kan Facebook da social media. To su kuma tun da su kuma sun kasance suna kan Facebook, su kiyama yayansu su sauka kenan. Yayansu duka su sauka. Ya gani? Da TikTok da sauran da
Ta yi Brother Fuad, dai haka ne man. El Rufai ɗansa yanzu haka reps ne, yana zaɓaɓɓe ne.
ayin ya deserve.
Ka gani shi ma ya yi deserve.
That's it.
Yes, to ka gani in dai mutum ya yi deserve ba wani matsala a ciki.
Shikenan.
Mu matsalan dai wanda bai deserve ba ne shi ne.
Ba wani matsala da wani hasada. Shine kawai.
Ba hasada, a cire hasada.
Ya cire aje gefe. Bari mu je mu duba lafiyar Mustapha Kwankwaso, mu tafi. Mu je mu duba lafiyar shi. Domin mu je mu duba, za mu wurin za mu Kano.
Okay.
Mun gode muku, peace.